Barkamu da safiyar Litinin. Masu neman kujerar kakakin majalisar wakilai na tarayya guda biyu sun janye sun bawa mutum ɗaya. Yanzu ku gyara zama domin jin kanun labarai. Masu neman kujerar kakakin majalisar wakilai tarayya guda biyu, Honorable Aliyu Betara da kuma Honorable Yusuf Gagdi, sun janye wa Tajudeen Abbas don zama kakakin majalisar wakilan tarayyar ƙasar a matsayin na 10. Betara da Gagdi sun bayyana janye takarar tasu ne jim kaɗan bayan wata ganawa da suka yi da sabon shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, da kuma mataimakinsa Kashim Shettima a ranar Lahadi da yammacin ranar. A cikin wani bidiyo da ke yawo a cikin kafafen yada labarai yadda ya nuna cewa mataimakin shugabar ƙasar, wato Sanata Kashim Shettima, ya tabbatar da batun janyewar tasu ne da Betara Gagdi na jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar a yanzu dai yana marawa Tajudeen Abbas Benjamin da kuma Benjamin Kalu domin zama kakakin majalisar a matsayin mataimakin da kuma mataimakinsa. A ƙunshin majalisar wakilan ƙasar ta 10, a ranar Talata 13 ga watan Yuni za a ƙaddamar da sabuwar majalisar ta 10 a ƙasar bayan babban zaɓen ƙasar da aka gudanar a cikin watan Fabrairun da ya gabata. A inda wasu daga cikin manema labarai suka ce sun sami wannan tabbaci ne a kafafen yada labarai, inda su kuma waɗannan manyan 'yan takarkaru guda biyu suka nuna janyewar tasu bayan da suka ga cewa babu buƙatan wani cece kuce ko kuma raɗe-raɗi ko gaddaddami a dangane da takarar na kakakin majalisa. Inda Tajudeen Abbas ya yi maraba da hakan, domin kuwa ya san cewa ba shi da wata kokwanto ko kuma wani abu da zai kawo masa cikas dangane da kasancewansa kakakin majalisar a wannan ƙarni na 10, kamar yadda shi 'yan takarar guda biyu suka nuna cewa lallai ya hakika wannan wata dama ne suka bashi don kasancewa kakakin majalisar tarayya a nan babban birnin tarayyar ta Abuja, inda Tajudeen Abbas ya ce zai kasance kakakin majalisar wakilai ne majalisar ƙasar ta 10. Betara da Gagdi kuma sun bayyana janye takarar tasu ne jim kaɗan bayan wata ganawa da suka yi da shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, da kuma mataimakinsa Kashim Shettima ranar Lahadi da yammaci. A cikin wani bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta ya daɗa labaran ya nuna mataimakin shugaban ƙasar Sanata Kashim Shettima na tabbatar da batun janyewar Betara da Gagdi na jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar a yanzu. Ya nuna cewa yana marawa Honorable Tajudeen Abbas da kuma Benjamin Kalu domin zama kakakin majalisar da kuma mataimakinsa. A ƙunshin majalisar wakilan ƙasar na 10, a ranar Talata ga 13 ga watan Yuni kenan za a ƙaddamar da sabuwar majalisar ta 10 a ƙasar bayan babban zaɓen ƙasar da aka gudanar a cikin watan Fabrairun da ya gabata. Wannan shine cikakken rahoto dangane da abin da yake gudana a majalisar a yanzu, a inda wasu daga cikin 'yan majalisun suke ganin cewa kamar an yi wani abu na gaggawa dangane da gudanar da ƙaddamar da kakakin majalisar da ake so a gudanar da shi a gobe Talata idan Allah ya kai mu, inda wasu kuma suke ganin wannan hakan shine ya zama daidai domin samarwa ƙasa abin da take buƙata, don ya kamata zuwa yanzu ya kasance mulki ya kama ya fara ka'in da na'in kamar yadda Bola Ahmed Tinubu, sabon shugaban ƙasar Najeriya, yake buƙata.
Cewan mataimakin shugabar ƙasan, wato Sanata Kashim Shettima, ya sami wannan tabbaci ne daga ɓangaren masu janyewan ko kuma masu rinjayen guda biyu, inda yake cewa wannan wata.